Ni dai alal hakika yadda na dubi abin, kamar yadda ka ce, sun wuce gona da iri. Bai kamata su yi wakan taken shugaban kasa ba, domin duban matsayinsu su a matsayinsu a zamansu na alkalai. Shi shugaban kasa, kundin kasa ta bashi nashin matsayi, judiciary ita ma a kundin kasa ya yanka mata ita nata kason. Haka ma masu dokoki wanda ake da su legislature, su ma ana duban su akan cewa kamar su dukkan su suna independent of, suna kansu ba tare da wannan ya shiga cikin wannan lamarin wannan ba.
Haka.
Eh, alal hakika akwai dalilai da yawa da ya kamata a ce sun yi alale marhaba da shugaban kasa, amma bai kai ga cewa su yi masa waƙa ba, ko kuma su taka, ko kuma su yi wakan da shi an saba, wanda aka saba masa ba.
Na take.
Wanda ake cewa haka ba. Eh, akwai waƙa da ake rera masa shi na zamansa na shugaban kasa, bai kamata a ce sun bi wakan nan ba.
Amma kana ganin ba su da 'yanci su yi haka din a matsayinsu na 'yan Najeriya, a matsayinsu wanda suka gamsu da irin taimakon ofishin shugaban kasa yake ba su?
Amma kasan wani lokaci zaman ka na ɗan Najeriya, kujeran da kake zaune a kai shi zai iya ya sa ka kai wasu abubuwa ko kuma ya hana ka yin wasu abubuwa. A Najeriya kujeran su na alkalikanci ya hana su abubuwa. Kuma yana cikin abin da ya hana su na abu da zai nuna akan cewa ka goyi bayan wani a fili kowa yana gani, bai dace ba.